إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yin uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan yammaci mai albarka na ranar Alhamis. A yau muna 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan uku 2026 miladiya. A wannan masallaci na Mu'adh ibn Jabal da ke wannan unguwa ta Duka Wuya FCE a nan birnin Kano, wanda yau muna darasi na 16 cikin jerin darussa da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata, abubuwan da muka gabatar na ibadu a baya, Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya sa mun shiga cikin bayinsa da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata. Sauran kwanaki da suka mana saura, in Allah ya ba mu tsawon kwana, Allah ya ba mu ikon ruɓanya ayyukan alkhairi da ibada da muka gabatar a baya. Allah ya mana gaman katari, ya datar da mu duniya da lahira. A yau insha Allah ta'ala muna tare da alarammanmu a gwani Malam Ammar Hamza Ahmad, wanda shine ya karɓi dan uwa Malam Jibril Abdullahi da muke tare da shi tun a farkon wannan darasi, tun a ranar 1 ga watan Ramadan har zuwa jiya 15 ga wata. Dama wayannan bayin Allah matasa masu ƙoƙari da hazaka su ne suke dafa mana kuma suke taimaka mana cikin wannan tafsiri tsawon shekaru 4 da suka gabata. Kusan duk shekara da su ake gabatarwa. Waccan shekarar mun fara karatu da kai ne ko da Malam Ammar, da aka yi kwana 15 sai Malam Jibril ya canje shi. To wannan shekara kuma ba ma mi tsammanin sa ba domin baya gari. To ba mu sani ba ko shauƙin tafsirin ne ma ya dawo da mana da shi, saboda kada ya zamto wannan shekara shi ma bai samu wannan falala ba. To muna mishi barka da zuwa, duk da cewa inda aka tafi ma dai duka hidimar addinin ce da kuma hidimtawa bayan Allah game da abin da ya shafi gudanar da ibadoji a cikin wannan wata. To muna fata Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Da aka dan uwa Malam Ammar Hamza Ahmad ma'rufun ne la yu'arraf, ko ma'ana sananne ne shi, ba buƙatar in yi ta'arifin sa ko in faɗi wane ne shi, tunda na faɗi sunan mahaifinsa, to kun ga kenan an riga an san shi, dama ba ɓoye ba ne a wajen ku. Da insha Allah da shi za mu ci gaba da wannan karatu, mu ci gaba da rakawa har kuma Allah ta'ala ya kai mu inda a nan ne za mu yi matsaya mu taka birki, ba don muna so ba, sai don abin da aka taru ɗin dan shi, to wataƙila za mu yi ban kwana da shi, shine watan Ramadan ɗin. Allah ta'ala ya karɓa mana abubuwan da muka gudanar da wanda za mu gudanar. Insha Allah alarma za mu tashi aya ta 169. Jiya mun faro bayani a cikinsu, da haka za mu maimaita su don mu ƙara shi abin da ya rage. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Na'am.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kuma kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su wajen yaɗa kalmar Allah cewa su matattu ne. Bal a'a, ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wajen ubangijinsu ana azurta su. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna cike da farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, kuma suna masu yin albishir ga waɗanda ba su riga sun riske su ba, min khalfihim, daga bayansu, Allah khawfun alaihim, suna musu albishi cewa babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a wannan rana ta alkiyama. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna farin ciki da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da kuma falala da ya yi musu, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin mu'minin, kuma Allah baya tozartar da ladan wato wanda suka kasance muminai masu imani. Jiya mun ɗauko bayani a cikin wannan aya, lokaci ya cin mana, ko a waɗannan ayoyi da haka muka ce yau za mu tashi kansu mu ɗora daga bayanin da muka tsaya don mu fahimci haƙiƙanin saƙon da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya isar mana. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ƙalubalanci kafiran da suke cewa ai da kun zauna a tare da mu a garin Madina da ba a kashe ku a gurin yaƙi ba. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Ai da kun ji maganan mu kun ƙi ku bi manzon Allah yaƙi, da yanzu kuna raye ba a kashe ku ba, yanzu gashi nan kun fita an kashe ku. Sai Allah madaukin sarki ya jefa musu tahaddi, shine ƙalubale, ya ce to kul, ka ce wa masu wannan magana cikin munafukai, fadra'u an anfusikumul mauta. Tunda ku kuna cewa sahabban da aka kashe suka yi shahada a filin yaƙi, ai su suka jawa kansu, da ba su fita ba da ba a kashe su ba. To ku da kuka zauna a Madina, in Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranku, ku ba kanku kariya, kar ku bari ku mutu. In dai haka ne. To kun ga a nan gurin Allah ya riga ya mai musu da martanin abin da suke tuhumar shahidai a filin yaƙi. To sai Allah ce kai banda wannan ma bari ku ji falalar wanda suka mutu a hanyar Allah din. Sai ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kuma da kuke cewa an kashe su, law da'una ma qutilu, da ba a kashe su ba, ya ga muku matattu ne? Da haka la tahsabanna, kada ma ku dinga tsammani ko ku dinga ɗaukan alladhina qutilu, wanda aka kashe su fi sabilillah wajen yada kalmar Allah, amwata, kar ku tsammaci matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne su kuma a gurin Allah ana azurta shi. Wanda jiya Allah ya kawo mana wasu ayoyi wanda suke ƙarfafa wannan ayar, kamar ayar suratul Baqara da take cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ta'ala ya ce kada ku tsammaci waɗanda aka kashe su a wajen yaɗa kalmar Allah matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un, rayayyu ne su, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku iya fahimtar wace irin rayuwa suke yi. To sai muka ce insha Allah za mu faɗi maganganun malaman tafsiri akan me Allah yake nufi da bal ahya'un. An gane ko? Wace irin rayuwa Allah yake nufi da ya ce kar a ce matattu ne su, rayayyu ne su? Shin Allah na nufin ba su mutu ba, ko ku Allah na nufin wata rayuwa ce ta daban? To shine za mu ji maganganun malaman tafsiri, kamar yadda al-Allama Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da shi da sauran malamai irin su Ibn Kathir, wanda duk za mu zo mu tattaɓa maganganun su akan wannan aya. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da ya zo kan wannan aya sai ya ce lamma bayyana Allah ta'ala ma jara yawma Uhud, lokacin da Allah yake bayanin abin da ya faru a yaƙin Uhud, kana imtihanan, wanda wannan abin ya kasance Jarrabawa ce ya mizal munafiqina minas sadiq, wanda Allah zai fitar da munafikai ya ware su a gane su, kuma ya ware mu'mine na hakika a gane su, kamar yadda a baya ya gaya mana cewa wal ya'lamal mu'minin wal ya'lamal ladhina nafaqu. To dan Allah ya bambance wannan, to sai kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa game da saukar wannan aya cewa baina anna man lam yanhazimu fa qutila lahu al-karamatu wal hayatu indahu, cewa wanda man lam yanhazim fa qutila, wanda ya kasance an kashe shi a filin Uhudu, to lahul karamatu, yana da wata babban karamci da karama a gurin Allah, wal hayatu, da wata rayuwa indahu a gurin Allah ta daban. Da haka ne Allah ya ce kar a ce matacce ne shi, domin akwai wata rayuwa da yake da ita a gurin Allah. To wace irin rayuwa ce wannan? Sai malam ya ce wannan aya wal ayatu fi shuhada'i Uhud, fi shuhada'u Uhud, wannan aya ta sauka ne akan shahidan yaƙin Uhud. Wakila, wasu malamai kuma suka ce wannan aya nazalat fi shuhada'u bi'r ma'una, ai ta sauka ne akan shahidan da aka kashe su a yaƙin bi'r ma'una. Zamu zo mu ji bayanin yasa a gaba insha Allah. Wakila, wasu malamai suka ce bal hiya ammatun fi jami'i shuhada, ai wannan aya wato gamammiyar aya ce, Allah na nufin dukkan shahidan da aka kashe a cikin duk yaƙunƙunan da manzo Allah ya da wanda ya aika, to aya tana bayani akan su duka. Ya zo a cikin musannaf na Abi Dawud da isnadi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lima usiba ko lamma usiba ikhwanakum bi Uhud ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin. Annabi ya ce yayin da abin da ya faru da ƴan uwanku ya faru da su ranar yaƙin Uhud da aka kashe su, wasu aka yi musu raunuka, to game da wanda aka kashe ja'ala Allahu arwahahum, sai Allah ya sanya ruhinsu fi jawfi tayrin, a cikin tsuntsu, ma'ana sai Allah ya sa rayukansu a cikin tsuntsaye. Taruddu anharal jannati, tsuntsun nan yana zuwa yana sha daga korama ta gidan aljanna, amma asali ba tsuntsun ne yake sha ba, rayukansu da Allah ya sa cikin tsuntsun su suke shan wannan ruwan. Min thimariha, kuma sannan tsuntsun yana caccaka yana ci daga 'ya'yan itaciyar aljanna. Kaga yana shan koramar aljanna kuma yana cin 'ya'yan itaciyarta. Da haka wa'annan shahidan su ne Allah yake ciyar da su, yake shayar da su cikin aljanna. Ila qanadil wa ta'awi ila qanadil min dhahabin mu'allaqatun fi zillil arsh. Bayan ya gama ci ya sha, sai kuma ya tafi zuwa ga wasu fitilu na haske na zinare, min zahab, na daga zinare, wanda wannan fitilun mu'allaqatun fi zillil arsh, Allah ya makalkala su ne a inuwa al'arshi da yake tare da shi. To lokacin da wannan rayuka na shahidai suka ji daɗin abin da Allah ya shayar da su na ruwa da 'ya'yan itaciya da kuma yadda ake zuwa ana tsai da su a wannan fitilu na zinare, sai kasance falamma wajadu ɗibi ma'akalihim wa mashrabihim, yayin da suka ɗanɗani daɗin wannan abinci da abin sha na gidan aljanna, wa maqiluhum, da kuma inda ake zuwa a taskance su guri na haske, qalu, to sai shahidan nan suna can lahira sai suke cewa man yablugh ikhwanana anna menene anna, wane ne zai zo zai je ya ba ƴan uwanmu na duniya labari game da sha'aninmu, me ya same mu, anna ahya'un fil jannati, cewa mu rayayyu ne ga mu nan a gidan aljanna, nurzaqu, Allah na azurta mu daga cikin abincinta da abin shanta. Me yasa? Saboda me? Li Allah yazdahu fil jihadi, saboda in labari ya koma ƴan uwanmu da suke duniya, za su me, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba gurin fita jihadi, su ma za su yi ƙoƙarin su fita jihadi dan su riski irin alherin da muka riska. Ina fata an gane. Wanda shine yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin da za mu zo ta a gaba. To da wannan abin ya faru sai faqala Allah subhanahu, sai Allah ya ce da waɗannan shahidai ana uballigukum ankum, Allah ya ce ku sha kurmunku, ni zan isan muku da saƙon zuwa gare su. Tunda sun yi fatan waye zai ga ƴan uwanmu na duniya halin da muke ciki, kaga suna lahira ba daman su dawo. Sai Allah ya ce ana uballiguhum ankum, ni zan isan musu da saƙonku da kuke fatan ina ma su dage su yi jihadi su yi shahada su samu abin da suka samu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku tsammaci wanda aka kashe a gurin yaƙi cewa matattu ne su, a bal ahya'un, surayayyu ne su, ila akhiril aya, zuwa ƙarshen aya. Hakanan waruya Baqi bin Makhlad an Jabir qala, Baqi ibn Makhlad ya rawaito riwaya daga Jabir dan Abdullahi yake cewa laqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya haɗu da ni a hanya muna tafiya. Faqala, sai annabi ya ce, ya Jabir, ya kai Jabir, mali araka mansikan muhtamman, me ya faru ne nake ganin ka ka keɓanta daga shiga mutane, baka son ka shiga mutane, kuma kullun kana cikin kunci da damuwa? Qultu, Jabir ya ce sai na ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, istashhada abi, mahaifina yayi shahada, an kashe shi a filin yaƙi, wa taraka iyalan, kuma ya mutu ya bar zuri'a mai yawa, wa alaihi dainun, gashi kuma akwai basussuka a kansa da bai biya ba. Faqala, sai manzo Allah ya ce da Jabir, ala ubshiruka, shin bana maka albishir ba, bima laqiya Allahu azza wa jalla bihi abaka, bana maka bishara da abin da mahaifinka ya tarar a gurin Allah ba? Ma'ana akwai wani tagomashi da Allah ya mahaifinka da ya rasu, shin in gaya maka menene? Qultu bala ya Rasulullah. Jabir ya ce eh, ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni. Qala, sai manzo Allah ya ce, inna Allah ahya abaka, ai Allah ya rayar da babanka bayan mutuwarsa, bayan shahadarsa, to Allah ya raya shi. Wa kallamahu kafahan, Allah ya yi zance da mahaifinka ba tare da hijabi ba, kai tsaye Allah ya magana da shi. Wa ma kallama ahadun qattun, Allah bai taɓa magana da wani mutum a rayuwa ba, illa min wara'i hijab, face akwai hijabi tsakaninsa da shi. Ma'ana annabi yana so yawa baban mahaifin Jabir, ma'ana Abdullahi kenan ko, annabi yake wa Jabir bishara cewa bayan shahadar da Abdullahi ya aka kashe shi a filin yaƙi, Allah ya zanta da shi baki da baki, kuma ya ga Allah ido da ido. Wanda wannan Jabir ne kaɗai ya samu wannan darajar. Annabi yake bawa ɗansa labari, shine ma'ana wa kallamahu kafahan ai bila hijab, Allah ya magana da shi ba tare da hijabi ba. Kuma ka sani wa ma kallama ahadun qattun min illa min wara'i hijab, Allah bai taɓa magana da ɗaya daga cikin wani cikin halittunsa ba, ko da annabi ne, face akwai hijabi tsakaninsa da Allah, bai gan shi ba. Faqala lahu, sai Allah ya ce da mahaifinka, ya abdi, ya kai bawa na Abdullahi, tamun u'dika, ma'ana to roƙi duk abin da zaka roƙa zan baka. Saboda me? Saboda girman shahadar da kai aka kashe ka. Qala, sai Abdullahi mahaifin Jabir sai ya ce wa Allah, ya rabbi, ya Ubangiji, faraddani ila duniya, to abin da nake roƙo shine ka maida ni duniya, ba wai dan in ji daɗin, ba wai dan ban gaji da rayuwar cikin ta ba, a'a, fa aqtula fika thaniyatan, in ka maida ni duniya, abin da yasa nake so na koma shine in ƙara fita yaƙi karo na biyu, in je a kashe ni, saboda ka riɓanya min alherin da nazo ka bani a lahira. Ina fata an gane. Ai fa aqtula fika thaniyan, dan in je in ƙara yin yaƙi, a ƙara kashe ni, in yi shahada, in dawo wajenka ka ninka min abin da nazo na tarar na alherin da ka bani. Fa qala rabbu, sai Allah ya ce da shi tabaraka wa ta'ala, annahu qad sabaqa minni annahum ilaina la yurja'un. Sai Allah ya ce roki wani abin ya Abdullahi, amma wannan mai da kai duniya ya riga ya gabata cewa na yanke hukunci cewa babu wanda zan mayar rayuwar duniya bayan na ɗauki rayuwarsa, ko shine annahum ilaihim la yurja'un. Allah ya faɗa mana Qur'ani cewa babu wanda zai mutu a dawo da shi duniya, kamar yadda Allah ya ce wasu daga cikin wanda suka aikata laifuka suka yi wasa da damarsu a duniya, to in sun je lahira za su ce me? Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. In ya je ya tarar da abin da ya aikata na zunubi ya mai yawa, sai ya ce ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma ka dawo min da raina ka mai da ni duniya, ka jinkirta min zuwa ɗan mintuna ko 'yan sakanni, fa asaddaqa, wallahi zan rabar da duk dukiyar da na samu, zan rabar da ita sadaka gaba ɗaya, wa akun minas salihin, kuma zan kasance cikin salihan bayi, zan koma zuwa gare ka na bauta maka a wannan 'yan mintunan da zaka bani. Allah ya ce ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ai Allah baya taba jinkirta ma wata rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. To shine Allah sai ya gaya wa mahaifin Jabir, shine Abdullahi, ya ce ka roki wani abin amma wannan ban da shi. To da ya gaya mai wannan, ƙala, sai Abdullahi ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, fa uballig min wara'i, to ya Ubangiji ka isar da saƙon farin cikin da nake ciki da ni da ire-ire na zuwa ga ƴan uwanmu da suke duniya akan ga abin da ka bamu saboda an kashe mu a filin yaƙi. Fa anzalallahu azza wa jalla, to da ya roki wannan a gurin Allah, sai Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Magana nawa kenan? Kauli guda nawa? Guda biyu ko? Ana tare da mu ai. Wannan shine kauli na biyu.
Kauli na uku akan dalilin sauka wannan ayar shine wannan hadisin shi Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan da Imam Tirmidhi a cikin Jami' nasa da sauran malaman hadisi, kuma suka ce hadisi ne hasan, sai dai kuma hadisi ne gharib, ma'ana bakon hadisi ne. To an rawaito kuma daga Waki', daga Salim bin al-Aftas, daga Sa'id ibn Jubair. Shi ma Sa'id ibn Jubair yake cewa faɗin Allah wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, qala sai ya ce lamma usiba ko lima usiba Hamzatu bin Abdul Muttalib wa Mus'ab bin Umair, dalilin abin da ya faru da Hamza dan Abdul Muttalib a yaƙin Uhudu da kuma Mus'ab bin Umair. Ayan san Mus'ab bin Umair ko? Mus'ab bin Umair sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda ya sadaukar da rayuwar jin daɗi saboda bin manzon Allah da bin Allah. Mus'ab bin Umair mutum ne ɗan gata a garin Makka, ya gaji dukiya a hannun mahaifinsa mai tarin yawa, sai dai ya zo ne maraya, mahaifinsa ya rasu, da haka dukiya tana hannun mahaifiyarsa, da haka tana jiyar da shi dukkan wani daɗi. Ɗan gata ne, ɗan gaban goshi. Irin tufafin da Mus'ab yake sawa, duk matasan garin Makka ba wanda yake sa irin wannan tufafin. Idan Mus'ab ya fesa turare ya gilma, to har rana ta faɗi in ka bi ta hanyar sai ka ji ƙanshin turaren da ya sa saboda tsadarsa. Amma lokacin da ya fahimci gaskiya, ya ce to shi dai ya yi imani zai bi manzon Allah Madina, sai mahaifiyarsa ta ce da shi matuƙar ka bi Muhammadu ka shiga addininsa, to na janye maka duk wani tallafi da jin daɗin da nake baka, kuma duk abin da yake mallakinka sai na ƙwace shi, tufafi ne, sutura ne, ko menene sai na yi. Ya ce ya umma, wallahi duk abin da zaki sai dai ki, amma sai na bi manzon Allah Madina, sai na yi imani da shi. Ba jin daɗin duniya ba ne, na haƙura da shi. Mus'ab ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina. Sai gashi Mus'ab a garin Madina yana cikin mafiya talaucin matasan Madina wanda da ƙyar suke samun abin da za su ci. Wannan ɗan gatan a garin Makka sai ya koma kuma rayuwa ta ƙasƙanci, abin da zai ci ma yana gagararsa, har ta kai sahabbai suna tausaya mai saboda me? Asali wanda ya fara rayuwar jin daɗi cikin arziki kuma ya samu talauci, to ya fi talakan da tun asali ya taso a talauci shiga damuwa da kunci, saboda shi ya ɗanɗana daɗin arziki da wadata. Da haka sahabbai sukan taimaka mai da tufafi da kaza da kaza, amma sai ya ƙi karɓa, ya ce kar ku mai da ni irin rayuwar baya ta sa na juya daga imanin da ne da Allah, ku banna a haka in ci gaba da rayuwa. To Mus'ab da Hamza an kashe su ne duka a yaƙin Uhudu. Mus'ab shi ma yayi shahada a yaƙin Uhudu. Aka zo za a yi wa Mus'ab bin Umair sutura, wallahi malam linkafanin da za a binne shi aka nema aka rasa. Wasu malamai kuma sun ce Mus'ab ya rasu ne a zamanin Sayyidina Umar, afwan, ba a yaƙin Uhud ya rasu ba. Wasu kuma suna cewa a yaƙin Uhud aka kashe shi. Aka zo za a sami linkafani, ba a samu linkafani ba, sai wani dan mitsitsin yadi wanda ba zai ishe shi ba. Aka ce idan aka ja wannan linkafanin aka rufe fuskarsa sai kafarsa ta fito, idan aka jawo linkafanin zuwa kafafuwansa sai fuskarsa ta bayyana. A haka aka sa shi a cikin rami ba tare da an mai sutura gaba ɗaya an rufe jikinsa da linkafani ba saboda tsabar talauci. Shi yasa wata rana a zamanin Sayyidina Umar, lokacin shine khalifa, yayi azumin nafila, da aka sha ruwa, to wai ganin cewa shine amirul mu'minin sai aka kawo masa abinci kala-kala, kamar da yadda yanzu nan kowa in ya koma gida zai tarar da fulasai a gabansa, nan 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 kosai, nan kunu, nan kwai, nan farfesun nama, haka dai a tara ma kayan alatu saboda an kai azumi. Ko ba haka muke zuwa mi ba? To shi ma Sayyidina Umar aka yi mai wannan abu. Yana zuwa ya ga an tara mai kayan abinci a gabansa, kawai sai ya fashe da kuka, kawai ya fashe da kuka. Aka ce ya amiral mu'minin, ma abiki, me yasa ka kuka? Menene, me aka yi maka fashe da kuka? Yace na tuno dan uwana ne Mus'ab bin Umair. Yace na tuna dan uwana Mus'ab bin Umair, irin jin daɗin da ya ji a rayuwa da kuma halin da ya shiga daga baya saboda ya yi imani da Allah, amma wannan bai sa ya janye imanin da ya da Allah ya koma irin rayuwar can ta baya ba. Yace wallahi ina tsoron wannan abincin da kuka tara a gabana kuka ce in ci, ina tsoron kan na shiga cikin waɗanda Allah ya ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ina tsoron kan in tashi a lahira in roki Allah aljanna, Allah ya ce ina Umar, ai ka ci daɗi a duniya, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ai kun tafi kun ci daɗaɗan abubuwan ku a duniya, wastamta'tum biha, kun yi tamattu'i, kun ji daɗin ku a duniya. Da haka fal yauma, a wannan ranar, tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Ka duba gani fa, abinci ne malam, abinci na halal ba na haram ba, kuma in ka ci Allah ba zai tambaye ka me yasa ka ci abinci kala kala ba. Amma saboda zuhudin sahabbai, Umar ya ce ina tsoron abincin da kuka tara min kar in tashi a lahira Allah ya ce na ci abuna, na ci daɗi na a duniya, lahira ba ni da rabo. Ya ce na tuna ɗan uwana Mus'ab bin Umair. To shine a wannan riwaya shiwa Jubair, wato Abdullahi bin Jubair, Sa'id bin Jubair yake cewa ai wato shi Hamza da Mus'ab bin Umair da aka kashe su, wa ra'aw ma razaqu min alkhair, da suka je lahira suka tarar da abin da Allah ya azurta shi da shi da suna alheri sakamakon kisan da aka yi musu na shahada. Yace qalu, sai Hamza da Mus'ab sai suka ce, suna lahira fa, sai suka ce laita ikhwanana ya'lamuna ma asabana, kai ina ma dai ƴan uwanmu da suke duniya sun san abin da muka riska, ina ma sun sani, da sun yi fatan ai a musu irin wulakancin da aka yi mana. Ku duba yadda aka yi wa gawa Hamza bin Abdul Muttalib. Har muka faɗa a darasin da ya wuce, Abu Sufyan ya fi so yana alfahari lokacin da aka gama yaƙin Uhud, ya ce kuma a cikin ku akwai wata gawa da za ku ga an wulaƙanta ta, an farke cikinta. Ya ce ba ni na sa aka yi ba, amma kuma ban damu da abin da aka yi ba, dan ya ƙara kuntata musu. To sai Hamza da Mus'ab suka ce laita ikhwanana ya'lamuna ma asabana, ina ma yan uwanmu su san abin da ya same mu min alkhairi, na alheri, kai yazdadu fil jihadi, ta yadda za su ƙara dagewa wajen fita jihadi, ragbatan, su ƙara kwaɗayi da himma, da an ce a fita yaƙi su bi manzon Allah dan su ma su riski wannan alherin. Faqala Allah ta'ala, sai Allah ya mayar musu da amsa ya ce ana uballighuhum ankum, Allah ya ce to ni zan isar muku da saƙonku zuwa gare su. Fa anzalallahu ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Wannan kauli nawa kenan? Kauli uku ko? Wannan game da malaman da suka ce ga dalilin saukar ta kenan. Ila akhiril aya, zuwa har zuwa Allah ya ce la yudhi'u ajral mu'minin. Wa qala Abu Dhahiyya, Abu Dhahiyya yake cewa nazalat hadhihi al-aya, wannan aya wala tahsabanna alladhina qutilu har zuwa wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, ya ce ta sauka ne fi ahli Uhudin khassatan, ta sauka ne akan mutanen Uhudu a keɓance, ma'ana ta sauka ne akan shahidan yaƙin Uhudu. Wal hadithul awwal yaqtadi sihhatu hadha al qawl, ya ce hadisin can na farko zai tabbata mana da ingancin wannan magana. Wa qala ba'duhum, wasu cikin malamai suka ce a'a, nazalat fi shuhada'u Badar, ai ta sauka ne akan shahidan yaƙin Badar, wanda suka mutu a yaƙin Badar. Wa kanu 14 rajulan, sun kasance mutum 14 ne, thamaniyatu min al-ansar, mutum takwas cikin mutanen Madina, wa sittatun min al-muhajirin, mutum shida kuma a cikin wato ainihin muhajirun, su ne mutanen Makka. Waƙila, sai kuma kauli na nawa? Na biyar akan dalilin sauka ayar. Kauli na biyar ya ce nazalat fi shuhada'i bi'ir ma'una, wannan ayar ta sauka ne akan shahidan da aka kashe a Bi'ir Ma'una. Bi'ir Ma'una wata qadiya ce da ta faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 4 bayan hijira. Me ya faru shine wata rana wato wani mutum da ake kiransa da suna Abu Bara Amir ibn Malik, shine sunansa, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu ya roƙe shi ya ce ya tura musu wasu sahabbai zuwa garin su na Najd, garin Najd, su je su koya musu addini, su koya musu Alƙur'ani. Shi wannan Abu Bara Amir ibn Malik shine ya zo gurin manzo Allah yake wannan roƙon. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi cikin sahabbansa mutum 70, kuma dukkan su mahaddatan Qur'ani. Waɗannan sahabbai duk sun kasance makaranta Qur'ani, mahaddatansa. Sai Annabi ya tura su, ya aike su, ya ce su je wannan gari na garin Najd, su je su yi mai, su je su karantar da su Alƙur'ani da ibada. Ina fata an gane. To abin da ya faru a hanyar su ta tafiya, da suka isa wani gari da ake kira Bi'ir Ma'una, shi kuma garin abin da yasa ake kiransa da Bi'ir Ma'una saboda wata rijiya ce a garin, sunan garin Ma'un, ita kuma rijiyar sunanta Bi'ir. Bi'ir kun ga rijiya kenan, garin kuma sunansa Ma'un, sai ake cewa Bi'ir Ma'una, rijiyar garin Ma'una, saboda rijiya ce mai tsimbin tarihin da matafiya suke zuwa suke amfana da ruwa in sun taho da ayarin su tsaya su shayar da su ruwa, su ma su ɗebi ruwa su sha su ƙoshi, sannan su yi guzurinsa. To sai ake kiranta da Bi'ir Ma'una. To da suka je daidai wannan gari Bi'ir Ma'una, sai suka aika wani daga cikin su sahabban, suka aika shi da sako zuwa ga shugaban wata kabila da ake kira da suna Amir ibn Abi Tufayy. Amir ibn Abi Tufay, sai suka aika masa da saƙo. Da suka aika mai da saƙo, sai shi Amir sai musu ha'inci.
Me ya ha'incin da ya musu? Sai ya sa aka me? Aka kashe duk, aka kashe wannan ɗan saƙon da ya je da aka aika, sai ya sa aka kashe shi. To da sahabbai suka ga wannan abu da ya faru, bayan kuma ya sa an kashe shi, sannan kuma sai ya tara wasu ƙabilu daga cikin ƙabilar, a irin ƙabilar su, a ƙabilar Rida da irin ƙabilar da ake kira wato ƙabilatu Rida, da wata ƙabila da ake kira, subhanallah, da ƙabilar Zakawan da ƙabilar Usayya, duka waɗannan ƙabilu ne. Sai je tattaro ƙabilun, sai ya zo, da ya zo sai ce a zo a je a kashe waɗancan sahabban. Suna zuwa suka yi wannan sahabbai da manzo Allah ya aike su garin Najd, suka yi musu ƙawanya, suka kewaye su, suka kashe mafi yawa daga cikin su. A wata ruwaya ma aka ce suka kashe su gabaki ɗayan su. Saboda me? Saboda haka sai ake kiran gurin da shuhada'u bi'ir ma'una, sai ake kiran su da shahidan da aka kashe a ina? A bi'ir ma'una. To shine wasu malamai suka ce wannan aya ta wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat ta sauka ne a ina? Akan sahabban nan da aka kashe su a ina? A bi'ir ma'una. Wannan shine kaulin wasu daga cikin malamai da suka ambata. To sannan wasu malamai, wa qissatuhum mashhuratun zakaraha Muhammad bin Ishaq wa ghairihi. Wa qala akharun, wasu malamai suka ce inna awliya ash-shuhada kanu idza asabatuhum ni'matan wa sururun tahassaru wa qalu nahnu fi ni'mati was surur. Ai waliyan cikin shahidai, idan wani abu ya same su daga cikin ni'ima da farin ciki daga Allah, sai su ce mun kasance cikin ni'ima da kuma farin ciki. Wa aba'una wa abna'una wa ikhwanuna fil qubur, alhalin kuma iyayenmu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu suna cikin kaburbura. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar tanfisan anhum wa ikhbaran an hali qitalihim, dan Allah ya tabbatar musu da mai tanfisan anhum, ya tsarkake su, sannan ya ba su labarin halin kisan da aka yi musu. Qultu, ya ce wa bil jumla, duk in mun tattara maganar malaman nan da suka faɗa, yanzu Imam al-Qurtubi ya ce wa in kana yahmilu an yakuna an-nuzul bi sababi majmu' faqad akhbara Allah ta'ala fiha an shuhada annahum ahya'un fil jannati yurzaquna. Sai Imam al-Qurtubi sai ya rufe maganar, ya ce duk maganganun nan da aka kawo da ra'ayoyin malamai akan wannan aya ta sauka akan suwa ne, a'a ta sauka akan suwa ne, ya ce wa in kana yahtamilu an yakuna an-nuzul bi sababi al-majmu', in ma za a iya cewa wannan aya ta sauka ne akan duka waɗannan abubuwan da aka ambata, mutanen Badar, mutanen Uhud, mutanen Bi'ir Ma'una, in ma aya ta sauka ne duka akan su gabaki ɗaya, to faqad akhbara Allah ta'ala, ƙarshen dai abin da ake so ka fahimta, Allah ya ba da labari fiha a cikin wannan ayoyi, anna shuhada, cewa shahidan da aka kashe a filin yaƙi, ahya'un fil jannati, rayu ne a gidan aljanna, yurzaquna, ana azurta su a cikin ta. Wannan shine mahallin shahid da ake so ka fahimta. Wala mahalata annahum matu, sai dai fa ka sani babu shakka cewa sun mutu. Ina fata an gane, sun mutu. Wa anna ajsadahum fit turab, kuma jukkunan suna cikin ƙasa domin an binne su. Wa arwahum, amma rayukansu hayyatun, rayayyu ne, ka arwahi sa'iril mu'minina, kamar sauran rayukan mu'minai, wanda idan Allah ya sa a mala'ika ya ɗauki ranka, ai dama ranka ya tafi gurin Allah ko? Da haka ai ranka yana can a raye a gurin Allah, amma gangar jikinka tana ina? Tana cikin ƙasa. To ba bambanci tsakanin rayukanmu da suke gurin Allah in ya ɗauke su da rayukan waɗannan shuhada ɗin. Bambancin rayuwar shine inda rabbihim yurzaquna, su ana azurta su daga gurin ubangijinsu. Shine maganar da muka faɗa, Allah na sa rayukansu a jikin tsuntsaye, su je gidan aljanna su sha daga korama, su ci daga 'ya'yan itaciya. Kaga ai wa'ancan rayukan ba a yi musu haka ba. To shine abin da ake so ka fahimta. Me yasa Imam Al-Qurtubi ya kawo wannan magana? Yace saboda idan ka ce rayuwar da suke ciki ba rayuwa ce wadda ba ta mutuwa ba, ka ƙaryata nassin Qur'ani. Saboda Allah ya ce me? Kullu nafsin da'iqatul maut. Ina fata an gane. Kaga in ka ce da su wa'annan ba su mutu ba, da Allah ya ce wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, to in ka kaddara su a matsayin rayayyu irin rayuwar da muke a yanzu cewa ba ɗauki ransu ba, to ka kai su matsayin cewa su ma suna daidai da wa Annabi Isa da Allah ya ce me? Wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilai. Su kuma ya tabbata gashi a filin yaƙi an musu jina-jina an kashe su, da haka sun mutu mutuwa ta zahiri, amma ahya'un inda rabbihim. Shi yasa Allah ya ce da kai rayuwar ta wajen Allah ce ba irin taka ba. Kaga kenan baka sani ba, kuma ba a buƙatar ka nemi sani, saboda ko ka nemi sani ba za ka sani ba. Ina fata an fahimci wannan. To haka malamai dai suka yi ta ambatan abin da wannan aya take ɗauke da shi na falala ga waɗannan shahidai.
Shine sai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba sai ya ce me? Farihina bima atahumullahu min fadlihi, ai bi ma'ana farihina ai nasbun fi mawdi'i alhal, ai wannan nasba ce mai fi mawdi'i alhal min almudmir, daga abin da aka yi damirin abin da aka kawo, sai Allah ya ce farihina, ai su ɗin nan da ake magana akan su suna cikin farin ciki. Yace ya wa yajuzu fil kalami, ya halatta idan ba a Qur'ani ba, a zancen da zaka yi na yau da kullum a Larabci zaka iya cewa farihuna, maimakon farihina da ya'un sai ka ce farihuna da wawun ala na'at, ya zama to wannan na'at ne ko, wa huwa min al-farhi bi ma'ana surur, sai ya zama wannan yana nufin farin ciki da ma'ana ta surur. Wal fadlu fi hadhihi al-ayati huwa an-na'im al-madhkur, falalar da Allah ya faɗa a cikin wannan aya da ya ce wa fadlin min Allah, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, al-fadlu shine me? An-na'im al-madhkur, waccan ni'imar da muka ambata a baya. Wa qara Ibnu Sumai'ak farihina, cikin magabata a cikin qira'a shadda Ibnu Sumai'a ya karanta farihina bima atahumullah, sai ya ƙara alifun akan a gaban fa'un din, bil alifi da alifun, wa huma lugatani, wato wannan ya zama luga guda biyu kenan. Kamar yadda a Larabci zaka iya cewa alfarhu alfarihu, alhadhru alhadhiru, at-tam'u at-tami'u, al-bukhlu al-bakhilu, duk wannan ya yana zaka iya faɗa a Larabci. Qala an-Nuhas, Imam an-Nuhas ya ce wa yajuzu fi ghairi al-Qur'ani raf'uhu, ya halatta in ba Qur'ani zaka karanta ba kai wa kalmar rufu'a ka ce farihuna, suna masu farin ciki. Amma a Qur'ani ba sami qira'a mutawatira da aka karanta farihuna da wawun ba, ina fata an gane. Sai ce wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ay al ma'ana abin da ake nufi da suna bishara ga wanda ba su zo ba a bayan su, ay lam yalhaqu bihim fil fadl, ai ba su zo sun riske su a wannan falalar da suke ciki ba, amma su ma sahabbai suna nan da tasu falalar Allah ya tanaje su, ko da ba a gurin yaƙi a kashe su ba, amma me Allah ya musu falala kuma za su je su tarar da wannan falalar. Amma yanzu abin da suke bishara lillazina lam yalhaqu bihim shine falalar da su ga ta Allah ya ba su suna cikin ta, tare da kuma sahabbai suna raye a duniya ba a kai ga kashe su ba, bare su zo su riske su a cikin ta. Wa in kana lahum fadlun, tare da cewa su ma sahabban suna da falala. Wa asluhu min al-bushratu, asali shine daga bishara, li annal insan, domin dan adam idza fariha, idan yayi farin ciki, zahara athru surur fi wajhihi, ana ganin tasirin farin cikin a fuskarsa. In abin alheri ya same shi sai ya dinga yadawa, ko me da Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani, ɗabi'a dan adam dama Allah ya halicce shi akan me? Idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'a. Ko idan sharri ya same shi sai ya dinga me? Jazu'an, sai ya dinga kororo, to yana yayatawa. Wani baka san jiya an sace wayata ba, wani ai jiya wayata ta faɗi, wani jiya ai na jefar da kuɗi. Duk wanda ya haɗu da shi sai ya bashi labari. Amma idza massahu alkhairu manu'a, alheri in yana shigo masa sai ka ji gum, matarsa ma ba ta san halin da yake ciki ba, shiru, alat na shigo mai. Amma ran da babu ciniki da ta tambayi wani abu sai ce ke kin san kwana na ban samu kuɗi a kasuwa ba, yau sati na ɗaya ban cinikin ko naira 5 ba. Amma san da kullum yake cinikin 200,000 ya bata labari. To haka Allah ya halicci ɗan adam, haka Allah ya halicci ɗan adam. To sai ce Imamu Suddi, babban malamin tafsir, yake cewa yu'ta shahidu bi kitabin fihi dhikrun min man yuqaddamu alaihi min ikhwanihi. Ana zuwa wa da shahidi wanda ya shahada a filin yaƙi, ana zuwan masa da ayyuka ko littafi da ake ambata mishi waɗanda yuqaddam alaihi min ikhwanihi, wanda aka gabatar a gare shi ne daga ƴan uwansa. Fayastabshir kama yustabshar ahlul ghaib, sai yayi bishara kamar yadda aka yi bishara ga waɗanda ba sa nan, bi qudumihi, cewa gashi nan ya zo, fi duniya, daga duniya. Wa qala Qatada wa Ibn Jurayj wa Rabi', waɗannan malamai suka ce wa ghairihim, da wasunsu, istibsharihim, ai bisharar da Allah ya ce wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, bi annahum yaquluna, suna cewa ikhwanana alladhina tarakna khalfana, yan uwanmu da muka baro a duniya, fi duniya, a duniya, yuqataluna fi sabilillah, suna yaƙi saboda Allah, ma'a nabiyihim, tare da annabinsu. Fayastashhadu, sai su shahada, fayanaluna min alkaramati, sai su riski karama da matsayi, mithlu ma nahnu fihi, irin abin da muke cikin sa. Kaga kenan ba su kasance masu hassada gare su ba, su sun riski abin da Allah ya ba su, kuma suna bishara cewa ga yan uwanmu can a duniya su ma suna bin manzon Allah yaƙi, ana kashe su, suna zuwa su riski irin abin da Allah ya ba mu. Fayasirruna wa yafrahuna lahum bidhalika, sai su dinga farin ciki ga ƴan uwansu game da wannan abin da su ma suka samu irin nasu. Wakila A wata magana aka ce innal isharata bil istibshar, isharar da Allah ya da bishara a wannan aya, lil ladina lam yahqu bihim, ga wanda ba su riski sahabban da suka shahada ba, ila jami'il mu'minin, zuwa ga sauran mu'mine baki ɗaya, wa in lam yuqtalu, koda ba a kashe su ba ne, walakinnahum, sai dai su, lamma ayanu thawaballahi, yayin da suka riski ladan da Allah ya ba su, waƙa al yaqinu, sai tabbaci ya tabbata a gare su, bi anna dinul Islami huwa al, cewa addinin musulunci shine gaskiya. Domin tsayuwa da suka yi a kansa, suka bi manzon Allah har suka mutu, gashi Allah ya riskar da su alherin lahira, gashi ma har suna bishara ga yan uwansu. Ina fata an gane. Allazi yathibu Allahu alaihim, wanda gashi Allah ya saka musu a kansa. Fahum farihuna li anfusihim, sai su dinga mai farin ciki ga kawunan su, bima atahumullahu min fadlihi, saboda abin da Allah ya ba su na falalarsa. Mustabshiruna lil mu'minina, a hakan kuma suna bishara da muminai, bi Allah khawfun alaihim, cewa ba tsoro a tare da su, walahum yahzanuna, ba su da damuwa. Ina fata an gane. To sai Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al mu'minin. Haka nan suna bishara da ni'imar da Allah ya musu, da kuma cewa da falalar da Allah ya musu, da kuma cewa hakika Allah baya tauye ladan muminai. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ba zai tauye masa ladansa ba. Ai bi jannatin min Allah, ai yastabshiruna bi ni'matin min Allah, wannan ni'imar ita ce bi jannatin, ita ce ni'imar aljanna da Allah ya bashi. Wa yuqalu bi maghfiratin min Allah wa fadlin, ana cewa kuma gafara Allah da falalarsa. Wa fadlu, falala da aka ce a nan yastabshiruna bi fadlin min Allah, malaman luga suka ce hadha li ziyadatil bayan, wannan saboda ai ma ƙarin bayani ne. Wal fadlu dakhilun fin ni'ima, amma asalin aka ce ni'ima ba a buƙata a ce falala, domin falala ta shiga ina? Cikin ni'ima. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, in Allah ya tsaya iya nan ayan san suna cikin ni'ima ko, amma sai ya ce wa fadlin. Wa fadl a nan ziyadatu bayanin, da a ƙara fito maka da ainihin halin da suke ciki. Amma asali alfadlu dakhilun fin ni'ima, falala tana cikin ni'ima. Ai in Allah ya ma ni'ima, ai ya ma falala, haka ne ko? Wa fi dalilun ala ittisa'uha, kuma wannan hujja ce zuwa ga Allah ya faɗaɗa ni'imar da ya musu, ba wanda ya san iyakarta sai Allah, sai kuma su da suka riske ta. Wa annaha laysat ka ni'amid dunya, kuma an ƙara maka kalmar wa fadlin dan ka gane falalar ba irin falalar duniya bace. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, ay wa fadlin laysa kamithli fadlid dunya. Wa qila, a wata riwaya aka cewa ja al Mufaddal ko ja al fadlu ba'da ni'matu ala wajhi ta'kid, ai an kawo kalmar falala bayan ni'ima saboda a ƙara akkada maka, a ƙara ƙarfafa maka maganar, kasancewa tabbas Allah ya ba su wannan sakamako. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Miqdad ibn Ma'ad, yake cewa manzo Allah sallama ya ce lishahidu inda Allah sitt khisal. Shahidi da aka kashe a filin yaƙi ko a gurin ɗaukar kalmar Allah ko a hanyar Allah, yana da waɗansu keɓantattun abubuwa guda shida, shi kaɗai Allah ya bawa abin. Wa hiya fil adadi sab'un. Imam Tirmidhi a riwayarsa ya fitar da Ibn Majah cewa sittun wa hiya fil adadi sab'un, abubuwa ne shida, amma an ka ƙirga adadin su kuma guda bakwai ne. Yughfaru lahu, annabi ya ce na farko daga ciki shine yughfaru lahu fi awwali daf'atin, shi shahidi da aka kashe ana gafarta masa a farkon al'amari, Allah yana gafarta masa. Sannan wa yara maq'adahu min aljannati, abu na biyu, shahidi yana ganin masaukinsa aljanna, Allah yana nuna masa daga sanda ana yana mutuwa ake nuna mishi gidansa na aljanna. Wannan annabi ya ce shahidi kadai aka bawa. Wa yujaru min azabil qabr, kuma shahidi babu ruwansa da wata azabar kabari, wannan matsa ta kabari wanda kowa sai ya jita, to banda shahidai, annabi ya ce Allah ya ba su wannan. Wa ya'manu min al-faz'il akbar, kuma za a tseratar da shi daga wannan tashin hankali mafi girma na ranar alkiyama da Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ce menene alfazul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun ko? To shi wannan babu ruwansa da wannan alfazul akbar a ranar lahira. Wa yudaw ala ra'si tajul wiqar, ran alkiyama za a sa wa shahidi wata hula, wato hula kambu kenan, hula alwiqarul yaqutatu, ta wadda aka kera ta da yaqutu, Allah ya mata zubi da yaqutu, za a zo a samu ita a kansa. Minha khairun min ad-dunya wa ma fiha, wannan hula ta yaqutu da Allah zai sa masa tafi duniya da abin da ke cikin ta alheri. Ma'ana da za a sako da ita duniya, a sai da ita da kuɗi, a sai da duniya da kadarar cikin duniya, to farashin wannan hular ya fi farashin duniya da abin da ke cikin ta. Wa yuzawwaju 72 zawjatun min huril ini, kuma shahidi za a aura masa Mata 72 daga cikin hurul ina a cikin aljanna. Sannan wa yashfa'a fi 70 min aqaribihi, kuma shahidi za a bashi ceton mutum 70 daga makusantansa. Wannan garanti ne bayan ceton manzo Allah da Allah ya ce annabi zai ceto. To ceton da yake da garanti tun a duniya ka san cewa za a yi shine ceton shahidi. Duk wanda ya shahada, to ƴan uwansa da aka kashe shi, abin da zai faranta musu rai shine su tuno cewa cikin ahalinsa Allah zai bashi ceton mutum 70. Wannan hadisin hadisi ne hadisin hasanun sahihun, kyakkyawa ingantacce. To wannan shine tafsirin, shine bayanin ni'imar da Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Kaga wannan abubuwan guda shida ai din ni'imomi ne. Shine Allah ya ce ana bishara, suna bishara da ni'imar da Allah ya ba su, wa fadlin, da falalarsa. Haka nan an rawaito daga Mujahid yake cewa as-suyufu mafatihul janna, takubba su ne makullan mabudan aljanna. Ma'ana takubban mayaka a filin yaƙi da za su zare saboda Allah, to kamar mukullansu ne na gidan aljanna. Yayin da ka ɗaga takobi sai kafir ya ci nasara akan ka ya kashe ka, to kamar ka ɗaga hannunka ne da mukullin aljanna zaka buɗe aljannarka. Shine Mujahid ya ce ai as-suyufu mafatihul janna, ai takubba na mayaka a filin daga saboda Allah, to mukullan aljannar su ne. Haka an rawaito wa ruwiya an Rasul sallama, an rawaito da manzo sallam yake cewa akramallahu ta'ala shuhada'u bi khamsi karamatin. Allah ya girmama shahidai da karamomi guda biyar. Lam yukrim biha ahadun min al-anbiya'i wala ana. Kaji fa, annabi ya ce Allah bai girmama kowa daga cikin annabawa da wannan karamar ba. Annabi ya ce hanni Allah bai mun wannan ba, amma shahidai Allah ya musu. Tabbi zancen. To bara mu ji me waɗannan abubuwan da manzo Allah ma ba a bashi ba, kuma ya ce an bawa shahidai. Wala ana, ba a bani ba. Ahaduha, ɗaya daga cikin abubuwan nan ba wanda aka bamu. Ahaduha, na farkon su, anna jami'al anbiya'i qubida arwahahum malakul mauti. Annabi ya ce duk annabawan da Allah ya aiko, da Allah ya halitta, da annabawa da manzanni, tun daga kan Annabi Adamu har izuwa kaina, annabi ya ce yayin da ajalinsu ya cika, mala'ikan mutuwa ake turowa ya zara ransu. Kowane annabi mala'ikan mutuwa ne ya zara ransa. Annabi ya ce wa huwa alladhi sayaqbidu ruhi, ni ma kuma malakul mautin nan shi zai zo ya zari raina, in ji manzon Allah. Ya ce wa amma shuhada, amma kaga shahidai, fallahu huwa alladhi yakbidu arwahahum bi qudratihi. Allah da kansa shi ke karɓar rayukansu da kaddarawarsa, ma'ana kaifa ya sha'u, ta hanyar da ya so. Wala yusallit ala arwahum malakul mauti, mala'ikan mutuwa baya kaiwa zuwa ga rayukan shahidai, ba shi yake zara ransu ba. Yayin da aka fille mai kai a filin yaƙi ko aka burma mai wuƙa, to sanda yake kwanciya yana mai mutuwa, to mala'ikan mutuwa ba shi ya zo masa ba. Allahu huwa alladhi yaqbidu arwahahum, shahidai Allah ne ke karɓar rayukansu, ba wai da hannunsa ba, a bi kudrati, cikin kaddarawarsa ta kun fa yakunu kaifa ya sha'a. Shi Allah shi zai baran umarni ya zo gurinsa ta yadda ya so. Saboda tsabar tsarkin ran Allah bai mai wasiɗa ba, babu wani tsakaninsa da shi. Allah zai kira ran zuwa gare shi kai tsaye ne. Kaga wannan akwai annabin da aka bawa? Babu. Wasani, annabi ya ce abu na biyu, anna jami'al anbiya, dukkan annabawa, qad gasalu ba'dal mauti, duk wani annabi in ya mutu ana mai wanka bayan mutuwarsa. Za a mai wanka irin wankan da shari'a ta ce a yi mamaci. Ya ce wa ana, ni ma ugusalu ba'dal mauti, ni ma za a wanke ni sanda in na mutu, in ji manzo Allah. Ya ce wa shuhada'u, amma shahidai, la yughsaluna, ba a musu wanka, wala hajata lahum ila ma'id dunya, ba sa buƙatar ƙazamin ruwa na duniya in sun mutu. Ruwan duniya yayi kaɗan ya tsarkake su. Da haka shahidai na mutuwa ba a musu wanka, haka ake binne su. Wasalith, annabi ya ce abu na uku, anna jami'al anbiya, dukkan annabawa, qad kufinu, in sun mutu ana musu me? Sutura, ana musu sa musu tufafi na linkafani, shine alkafnu, tufafin da ake wa mamaci da linkafani a rufe shi. To dukkan annabawa ana musu me? Ana musu tufafi idan sun rasu. Wa ana ukfanu, ni ma za a yi min tufafi idan na rasu, in ji manzon Allah. Wa shuhada la yukfanuna, amma shahidai ba a musu tufafi saboda ba sa buƙatar ƙazamin tufafi da yadin duniya. Kayan jikin da suka mutu da su, in ji manzon Allah, bal yudfanuna fi thiyabihim, ana binne su da tufafin jikinsu ne, kuma da su za su tashi a gaban Allah. Kenan kaga wancan hadisin da manzo Allah sallam ya ce wa na Aisha wata rana suna hira da na Aisha, yake ce mata ai dukkan mutanen duniya za su tashi lahira tsirara yadda suka zo duniya. Annabi ya ce illa ana wa sahibi, ni kadai zan tashi da tufafi a lahira sai abokina Abubakar.
Da na roƙa mai alfarma a gaban Allah cewa ya Allah, ka tashe ni tare da amini na, Allah kar ka tozarta shi ya tashi a tsirara. Allah ya ce an bashi. Da haka da Annabi da Abubakar su kaɗai za su tashi da tufafi. To kaga wannan hadisin, duk da Annabi bai ambaci shahidai ba, amma wannan hadisin yayi istisna'in shahidai. Dama hadisi haka yake, nasi haka yake. In a wani nassin ba ambaci wani abu ba, sai wani nassin ya zo ya ƙari akan abin da aka bari a wancan. Kaga kenan bayan manzo Allah da Abubakar, shahidai ma za su tashi me ran alkiyama da tufafin jikinsu. Kaga kenan ba za su tashi tsirara ba. Shine Annabi ya ce bal yudfanuna fi thiyabihim, shahidai za a binne su ne a cikin tufafinsu, kuma da su za su tashi a gaban Allah da wannan jinin da aka kashe su da shi. Warrabi'u, abu na huɗu, Annabi ya ce annal anbiya'a, dukkan annabawa da suka gabace ni, lamma matu, yayin da suka mutu, sami'u amwatan, za a kira su da matattu. An kira su da matattu ko? Ina Annabi Yunus? Ya rasu, ya mutu. Ina Annabi Musa? Nan Musa ya rasu. Ina Annabi Shu'aibu? Ya rasu. Da haka har gobe annabawa za a kira su matattu ne, sun rasu. Annabi ya ce menene? Wa idha mittu yuqalu qad mata wa qad mata. Haka ni ma idan Allah ya ɗauki rayuwata, za ku ce Annabi ya rasu, ya bar duniya. Yace amma wa shuhada'u la yusammuna mauta, shahidai ba a kiransu da matattu, saboda Allah ya ce me? Bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah hani ma ya ce kuskure ne ma ku ce musu matattu. Kaga duk annabawa an ce musu matattu, amma shahidai fa Allah ya ce la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un walakin la tash'urun. A wannan aya kuma da muke tafsiri, Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Wal khamis, abu na biyar, Annabi ya ce annal anbiya'a, dukkan annabawa, tu'da lahumu shafa'atu yawmal qiyamati, ana ba su ceto ran alqiyama. Ran alqiyama ne za a ba su ceto. Wa shafa'ati aidan yawmal qiyama, ni ma kuma ceto na sai an je kiyama. Wa amma shuhada'u, amma su shahidai, fa innahum yushfa'una fi kulli yawmin fi man yushfa'una. Su shahidai, tun daga ran da shahidi ya faɗi ya mutu, to yana can a gurin Allah ruhinsa, amma kullum ana tambayar sa yawa kake so a yantar a duniya daga wuta zuwa aljanna. Su shahidai, wannan ranakun namu na duniya da suke gudana, to kullum ta Allah shahidi a gurin Allah ana umartarsa ya faɗi wanda yake buƙatar ya yanta masa a cikin duniya. Kaga su cetonsu ba sai an je ina ba, ba sai an je alƙiyama ba. Amma ceton annabawa, Annabi ya ce sai an je ranar alƙiyama za mu ceto mu. Kaga nan ma an bawa shahidai abin da ko annabawa ba a bawa ba. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma ja'alna minash shuhada. Allah ka sa mu cikin shahidai ya rabbal alamin. Qauluhu ta'ala, to sai malai ci gaba da tafsiri, ya ce wa anna Allah, da ya ce wa anna Allah, ana nufin ai shi kuma Allah, inda wannan kira'a Imamul Kisa'i ya karanta bi kasril alif, wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Imamul Kisa'i ya karanta haka, an samu cikin kira'a mutawatira. Wal baquna, sauran qurra kuma suna karanta bin nasab da mai da fataha, shine wa anna Allah, kamar yadda ya zo a cikin wannan mushafina na Hafsu. Faman qara'a bin nasbi, wanda suka karanta wannan kalma wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin bin nasab da fataha, fa ma'anahu yustabshiruna bi ni'matin, bi ma'ana yustabshiruna bi ni'mati Allah wa yustabshiruna bi anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Bishara bi ake musu, an musu bishara bi ni'matin min Allah, wa hakaza yustabshiruna bi anna Allah, sai zama bi anna Allah nan gurin adafun ala annahum yustabshiruna bi ni'matin ba'da ni'matin madha bi ni'matin min Allah, sai zama ni'ima biyu ce. An musu bishara da ni'ima daga Allah, kuma an musu bishara da cewa su tabbatar su sami yaƙinin Allah baya tauye ladan muminai. Kaga bishara ta zama biyu. Wannan an karanta bin nasab da fataha kenan. Sai ya ce wa man qara'a bil kasri, amma wanda ya karanta da kisra kamar Imamul Kisa'i da ya ce wa inna Allah, to shi kuma abin da ake nufi shine wato wa daliluhu qira'atu Ibn Mas'ud, ay wallahu la yudhi'u ajra al-mu'min. Sai ya zama wa anna Allah wawun din wawul fasila ce, an rabe waccan maganar da wannan, an gane ko? Waccan maganar yastabshiruna bi ni'matin min Allah daban, wa anna Allah sabuwar magana ce. Kuma a sani Allah baya tauye wa inna Allah kai wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. In an karanta da kisra ya zama ibtida'i ne, sabuwar magana ce. To shine sai Allah ya ce mi na'am.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Alladhina.
الذين استجابوا
Alladhina qala lahum an-nasu.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Su ne waɗanda suke amsa kiran manzon Allah bayan an raunata su, an musu rauni a filin yaƙi. To amma idan manzon Allah ya ƙara kiransu a zo a fita wani yaƙin, sai su amsa masa, tare da akwai miki, akwai raunuka a jikinsu. Lillazina ahsanu minhum, lalle waɗanda suka kyautata a cikinsu, wattaqau, suka yi takawa ga Allah, ajrun azim, suna da lada mai girma. Allazina qala lahumun nasu, su ne dai waɗannan sahabbai wanda suke, su ne waɗanda mutane suke ce da su, innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutanen Makka fa sun tara muku runduna, suna so su yaƙe ku. Fakhshawhum, da haka ku tsorace su, kar ku bari ku yi gama da su. Fazadahum imana, amma sai wannan magana bai ƙara musu komai ba face imani da Allah. Wa qalu, sai suka ringa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya wadace mu kuma madalla da Allah a matsayin abin dogaro, a matsayin abin dogaro. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, Allah ya ce a sakamakon haka sai suka dawo da ni'ima ta musamman daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su'un, wani abin bakin ciki bai shafe su ba. Wattaba'u ridwanallah, kuma suka dace da me ainihin wattaba'u ridwanallah, kuma suka dace dacewa da yardar Allah. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne wadda take mai girma. Wannan ayoyi, abin da ya faru shine malamai suka ce lokacin da manzo Allah sallam ya dawo Madina daga yaƙin Uhudu, kun ga dama an kashe na kashewa, an jiggata na jigatawa. To wannan raunana da suka samu miki da ciwuka a jikinsu sun dawo Madina. To annabi na shigowa Madina ba jimawa sai kuma labari ya samu manzon Allah cewa ai Abu Sufyan da mutanensa ai suna ƙoƙarin dawowa Madina. In ba a manta mun yi bayanin na a darasin baya cewa Abu Sufyan ya ɗau hanyar komawa Makka, sai ya ga cewa ai bai dace ma ƴan wanda suka yi saura cikin sabbai su bar su ba, ko ya kamata a je a murƙushe su duka a gabayan su, a kawo ƙarshen lamarin manzon Allah. Allah ya ce sai hakan bai yiwu ba, Allah bai nufi Abu Sufyan da cimma wannan buri ba, haka dai ya haƙura ya tafi Makka ko mun yi wannan bayanin. To wannan burin da Abu Sufyan ya dawo, ashe har labari ya zo wa Annabi cewa Abu Sufyan fa ya ƙara juyowa da rundunarsa akan za su zo su ƙarasa wanda suka yi saura a cikin rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi na jin wannan sai manzo Allah ya nemi sahabbai cewa kowa ya fito, har da masu raunukan da aka ji wa ciwo su ma su fito a ƙara zuwa a tinkari waɗancan mutane dan amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sabon manzon Allah kowa ya fito, har masu ciwuka a jikinsu da aka yi musu rauni wanda bai wuce awanni da dawowa daga yaƙin Uhud ba sai suka ƙara fitowa. Saboda me? Saboda su amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nufi, wato sun nufi wato wani waje da ake kira Hamra'ul Asad, shine inda suka je. Sun fito daga Madina sun taho wani guri Hamra'ul Asad. Da suka isa wannan wurin sai wani ya zo yana ce musu, mutane fa sun yi muku taron dangi, shine allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Mutanen Makka fa suna can sun karo wata rundunar daban banda wanda suka fito yaƙin Uhud a farko, to sun karo wata rundunar gasu can sun taho sun muku taron dangi. Dan haka ku ji tsoron su, kar ku kuskura ku tunkare su, ku koma gida. Ya faɗa haka dan ya razana su. Fakhshawhum, ku ji tsoron su. Allah ya ce maimakon su ji tsoro, fazadahum imana, kamar ya ƙara tunzura su ne, sai wannan magana ta ƙara musu imani da Allah da kuma ƙarfi. Wa qalu, sai suka mayan masa da martani ta hanyar cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana, madalla da wakilcin Allah a gare mu. Ina fata an gane. To dalilin wannan kadiyar da ta faru shine sai Allah ya saukar da wannan ayar. Tunda sun biyo manzon Allah ga ciwuka a jikinsu ba su haƙura ba, suka amsa kiran manzon Allah, sai Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasul. Wannan da suka amsa kiran Allah da manzansa yayin da annabi ya ce ku zo mu ƙara komawa, Min ba'di ma asabahumul qarh, tare da a cikin su akwai masu miki da raunuka a jikinsu wanda ya cancanci a ce sun zauna sun yi jinya, amma suka ƙara fita. Allah ya ce lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Tabbas wanda suka kyautata a cikin su ta hanyar amsa kiran manzon Allah, suka yi takawa ga Allah, suka nuna cewa Allah shine jagoransu, shine mai ba su kariya, Allah ya ce suna da lada na musamman a tare da su. To shine sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli. Sai gashi yayin da suka je wannan guri Hamra'ul Asad, da kuma wannan mutum da ya zo ya gaya musu ya ce innan nasa qad jama'u lakum, kuma suka mai amsa da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu, sai gashi ba a yaƙin ba. Can sai Allah ya sa Abu Sufyana ya koma, bai zo ba. Ina fata an gane. Su kuma da suka yi niyyar in ma yaƙin ne mun yadda mu ƙara fita a kashe mu, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka ƙara dawowa da wata ni'ima da Allah ya musu. Kun ga kamar Allah ya tsara haka ta faru dan ya ƙara wa sabai daraja da lada, domin Allah dama ya san ba za a yi yaƙin ba, amma sai labari ya zo wa annabi kafirai sun dawo, annabi kuma ya ce ku zo mu ƙara koma, kuma suka bi shi. Duk Allah ya tsara wannan saboda ya ƙara dawo da su suna masu ɗauke da matsayi da daraja a gurin ubangijinsu. Da haka fanqalabu, sai gashi sun dawo bi ni'matin min Allah, da falala daga Allah. Ma'ana ba abin da ya same su, walam yamsasuhum su'un, kuma gashi ba a yaƙin ba bare a ce an ƙara kashe su, da haka ba wani abun cutarwa da ya same su. Wattaba'u ridwanallah, sannan kuma suka bi yardar Allah lokacin da suka karɓa kiran manzansa. Sun zaɓi yardar Allah lokacin da annabi ya ce musu su zo, suka ce to mu je ya rasulullah, za mu bi ka. Kun ga wattaba'u ridwanallah, sun bi yardar Allah kenan. Allah ya ce wallahu dhu fadlin azim, Allah ta'ala ma abocin falala ne wadda take mai girma. To sai Allah ya ce me?
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce inna ma zalikumush shaytanu, shi wannan da ya zo ya baku labari ya ce yake ce muku ai ga rundunar kafirai ce sun fito, ba kowa ba ne, shaydan ne ya zo muku a siffar mutum ai. Eh, makirin kenan. Dama yawancin yakunkuna da ake, shaydan yana zuwa gurin yaƙi, sai ya zo a wata sifa ta mutum ko ya zo a wani jarumi mayaƙi, ya ce ku kwantar da hankalinku, na isar muku, ni zan jagoranci yaƙin, kuma ƙarya yake, ba zai iya ba. To sai Allah ya ce inna ma zalikum shaytanu, wannan labarin shaydan ne ya kawo muku shi, ya tsoratar da ku. Yukhawifu awliya'ahu, saboda yana so me, shaydan ne kawai yake tsoratar da ku masoyansa. Ma'ana yana tsoratar da ku akan suwa kafirai, su kuma kafirai su ne masoyan shaydan. Ma'ana shaydan yana so ya tsoratar da ku, ku ji kuna jin tsoron kafirai wanda su ne masoya a gare shi, awliya'ahu kenan. Sai Allah ya ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minina, ku ji tsoro na in kun kasance mu'minai. Ma'ana dai shedan ne Allah ya bayyana wa sabbai cewa wannan da ya zo wajen ku a ina, a Hamra'ul Asad, kuna tsaye, ya ce ai innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, shedan ne ya zo muku amma ba ku san shi ba ne. Sai Allah ya ce shi ya tsoratar da ku dan saboda ku ji tsoron jama'ar mushrikai, wato ya jefa tsoron mushrikai a cikin zukatan mu'minai. Sannan sai Allah ya ce kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in kun kasance mu'mini ne ku. Na'am, mu je gaba.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Na'am.
إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Na'am.
ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
To insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kwana akan waɗannan ayoyi. Gobe idan mun zo sai mu tashi tafsirin su da izinin Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.